إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم ويغفر لكم ذنوبكم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. Wannan ita ce aya ta 54 a cikin Suratul A'raf. Allah maɗaukin sarki ya ce, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Lalle haƙiƙa Allah shine Ubangijinku wanda ya halicci sammai da kasai fi sittati ayyam, a cikin kwana 6. Thumma stawa ala al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshi al-layla nahar, yana lulluɓe yini da dare. Ya tulubuhu hasitha, yana neman shi da gaggawa. Washamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amri. Rana da wata da taurari ya horar da su, ya samar da su, yana horar da su da umarninsa. Ala lahul khalq wal amr. Ku saurara, halitta da ba da umarni nashi ne shi kadai. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah ubangijin talikai, albarkokinsa sun yawaita. Wannan aya tana cike da bayanai masu tarin yawa da muke da buƙatuwar sanin su da kuma sanin wanda ya halicce su, da imani da shi, da kaɗaita shi da bauta, da ɗayan tashi da ayyukansa, da kuma yadda da cewa yana sama ya daidaita akan al'arshi. Sanin wa'annan muhimman ayoyi, rana da wata, dare da yini, sama da ƙasa da taurari, duk wa'annan suna nuna ɗayantuwar Allah ga ayyukansa, ɗayantuwarsa ga cancantuwarsa ga bauta, da kuma ɗayantuwarsa da sunayensa da sifofinsa wa'anda ba su kama da na halittu. Cewa da Allah ya a farkon wannan aya, inna rabbakumullahu, lalle Ubangijinku. Allahu anan khabaru inna ne. Khalaqa as-samawati wal ard, da ya ce ya halicci, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Wannan kuma yana nufin Allah ne ya samar da su daga babu, ba tare da wani misali wanda ya gabata ba, kuma cikin kyakkyawan tsari.
mai ban al'ajabi. Sammai ɗin nan guda bakwai ne, wata saman wata, haka ƙasai su ma guda bakwai ne, kamar da Allah ce wa min al-ardi mithlahun. To yadda sammai suke bakwai wata saman wata, haka ƙasai suke bakwai wata ƙasan wata. Da aka ce da muke yi inna as-samawati wal ardu muke faɗa, sai mu ce sammai, amma sai mu ɗayanta ƙasa mu ce da ƙasa. Akwai gyara a nan. Yadda muka faɗi sama da jam'i, haka ya kamata ita ma ƙasa mu faɗe ta da jam'i. Sai mu ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai. Don samman nan bakwai ne wata saman wata, ƙasai ma bakwai ne wata ƙasan wata. To Allah shi ya halicce su. Kuma wa'annan sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu da abin da yake tsakaninsu da abin da yake cikinsu duka dalili ne akan samuwar Allah da kuma cancantuwarsa ga bauta da kaɗaitawa da bauta. Da Allah ce fi sittati ayyamin, a cikin kwana shidda. Kwana shidda ɗin nan, kamar yadda muka gani a nan, Allah maɗaukin sarki ya kawo su da na kira, ya ce fi sittati ayyamin, a cikin kwana shidda. Ya kawo su munakkara, fi sittati ayyamin, a cikin kwana shidda. To kwana shidda ɗin nan su ne kwanakin da muka sani na duniya. Don wannan na kira ana ɗaukata ba kamar kwanakin da Allah yake cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. To ba irin wannan ko wa'annan kwanakin ba, ba kwanan da yake kama da shekara 1000 a wajen Allah. To kwanakin nan shida ba haka suke ba, ba kowane daidai yake da kwana 1000 irin kwanakin duniya ba. Kwanakin nan shidda da Allah ya halicci sammai a cikinsu, irin kwanakin nan ne na duniya da muka sani masu awoyi 24, dare da yini. To cikin irin su ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci samman nan guda bakwai da ƙasai. Da Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin. To wayannan kwanaki irin kwanakin duniya ne da muka sani, kwana shidda. Kowane kwana yana da kwana da yana da dare da yini. Sannan kwanakin irin wa'annan ne na duniya da muka sani, ba irin wa'ancan da Allah ya ce misalin yini a wurin Allah kamar shekara 1000 ba ne. A'a, kwanaki ne masu awa, kowane kwana yana da awa 24. Da irin su ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci samman nan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fayyace wannan a cikin suratul Fussilat tun daga aya ta 9 zuwa aya ta 11. Ya ce a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalikum dhalika rabbul alamin. To wa'annan ayoyi na suratul Fussilat tun daga cewar Allah innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada har zuwa aya ta 11 sun faɗi wa'annan kwanakin, cewa ita ƙasa tana da kwana 4 ne cikin kwana 6 ɗin nan, ita kuma sama tana da kwana biyu. Ita sama cikin kwana 2 aka halicce ta, ita kuma ƙasa ita tsurar kanta, ita ƙasa ita ma kwana 2 Allah ya bata.
Da abubuwan da ke cikinta ko ɗora abubuwan da ke cikinta, kamar duwatsu da Allah ya jeho, kamar itace da tsirrai da Allah ya fitar, su kuma cikin kwana 2. In ka haɗa wannan sai ba kwana 6. To su ne Allah yake faɗa a nan, kuma su ne dunkule a nan, ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin. A cikin suratul Fussilat sai ya buɗe su, ya fito da su fili tun daga aya ta 4 har zuwa tun daga aya ta 9 har zuwa aya ta 11. Allah ce innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ku kuna kafirce mu Allah da ya halicci ƙasa cikin kwana 4, kuna sanya masa abubuwan bauta, kishiyoyi abubuwan bauta, ku samu Allah kuna bautar su tare da Allah. Wannan fa shine Ubangiji talikai wanda ya wannan. To har yayi maganar sama, ita ma cikin kwana 2, ƙasa aka wato ha da duwatsu da ya fitar, in ka hada da wancan biyu na halittar ƙasa da sanya mata abubuwan da ke cikinta, sai su baka kwana 4. To ƙasa ita ke da kwana 4, sama kuma tana da kwana 2. Kuma Allah na da ikon ya halicci sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu cikin kyaftawar ido, amma sai ya halicce su a cikin kwana 6 domin ya nuna muna bin abubuwa sannu a hankali. Duk abin da za a yi, kar a yi garaje, kada a yi gaggawa. To wannan shine hikimar yin ko halittar sammai da ƙasai a cikin kwana 6, tare da Allah na da ikon cikin kyaftawar ido ya halicce su ko ƙasa da haka, amma yesu cikin kwana 6 don ya nuna mana rashin gaggawa, ya nuna mana bin abubuwa sannu a hankali da bin abubuwa daki-daki. To da aka yi halicce samman nan da kasai a cikin kwana 6. Kwana 6 ɗin nan su ne Allah mai girma ɗaukaka ya fayyace su a cikin suratu Fussilat. Daga cikin suratu Fussilat sai muka gano kwana 4 ƙasa take da su, kwana 2 sama take da su. Cikin kwana 4 aka halicci ƙasa da abubuwan da ke cikinta. Ita ƙasar cikin kwana 2, abubuwan da ke cikinta cikin kwana 2. In ka haɗa ma ƙasa abubuwan da aka yi a cikinta sai su baka kwana 4. Kwana 4 na ita ƙasar gaba ɗai, 2 na halittar ƙasar, 2 na halittar abubuwan da ke cikin ƙasar tun daga duwatsu da tsirrai da itace da sauransu. Ita kuma sama tana da kwana 2. Abinda Allah ya fayyace kenan. Da wannan sai muka gano fi sittati ayyamin kalma ce dunkulalla da Allah ce cikin kwana 6. Sai ga fayyace wa'annan kwanaki ya zo a cikin suratul Fussilat tun daga cewar Allah a innakum latakfuruna billahi ko billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada har zuwa aya ta 11. Sai ta fayyace mana cewa sama tana da kwana 2 a cikin wa'annan kwana 6, ƙasa kuma tana da kwana 4. Sannan wa'annan kwanaki sun fara ne da ranar Lahadi, suka ƙare da ranar Juma'a. Lahadi, Litinin, Talata, Larba, Alhamis, Juma'a. Wa'annan su ne kwanaki 6 da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci sammai da ƙasai a cikinsu. Sannan wa'annan ranaku ambatansu bai zo cikin Ƙur'ani ba dukkaninsu sai rana 2. In ka duba Ƙur'ani za ga rana 2 ce kacal Allah ya faɗi sunayensu a cikin mako. Daga Juma'a sai Asabar su Allah ya faɗa. Suratul Juma'a ga ta can a cikin suratul Juma'a, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Ranar Sabt, yawma sabtihim, To ina ranaku biyu su ne ambatansu ya zo a cikin Alkur'ani, ko malamai sun faɗi hikimar ambatan wa'annan kwanaki a cikin Alkur'ani. Amma abin da muke ciki a nan a yau shine bayanin wa'annan kwanaki guda shidda, wanda suka fara da ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, suka kare da Juma'a. To wa'annan kwanaki su ne Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci sammai da ƙasai a cikinsu. Wa'annan bayanai duka da muka ji, haka Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya yi su wajen bayanin wannan aya, tun daga cewar Allah inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam, da kuma Allah ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Thumma a nan littartibi ce, wato wa'annan ayyuka da muka ji Allah ya biye su ne daki-daki, wani bayan wani. Sannan ya ce thumma stawa ala al'arsh. Alistiwa yana nufin ala wartafa'a, wannan shine ma'anar alistiwa, ala wartafa'a wastaqarra. Duk wa'annan kalmomi da ire-irensu har guda huɗu su ne ma'anar istiwa, daidaituwa saman abu, shi ake kira istiwa. A larabci idan an ce istawa to shine ala wartafa'a wastaqarra, ala wartafa'a wastaqarra shine ma'anar istiwa a harshen larabci. Sannan kalmar istiwa takan zo da ma'anoni ko ta zo da ma'anoni mabambanta a cikin Alkur'ani, kamar da Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala ya ambata, haka kuma malaman lugha suka ambata. Idan an yi ta'addin istiwa to ba ta nufin komi sai daidaituwa da ɗaukaka akan wani abu. Duk inda istiwa'i ta zo to tana ba da wannan ma'ana. In an yi ta'addinta da ala, aka ce istawa ala, to tana ba da haka. In kuma aka yi ta'addin istiwa da harafin ila, sai ya ba da ma'anar nufi, kamar yadda Allah ya ce sun mastawa ila sama'i. To a nan istiwa'i tun da an yi ta'addinta da harafin ila ta ba da ma'anar nufi, sannan ya nufaci halittar sama. In kuma ta zo muta'addiya, in ta zo babu ta'addi, to tana nufin kammala, tana nufin kammaluwar abu da cikarsa, kamar yadda Allah maɗauki sarki ce falamma game da Annabi Yusuf da kuma Annabi Musa, ya ce falamma balaga ashuddahu wastawa. Kaga istiwa'i a nan ta zo babu ta'addin kowane irin harafi. To idan istiwa ta zo ba ta'addi to tana ba da ma'anar kammaluwa da cika. Amma in ta zo da ala tana nufin ɗaukaka kan abu da daidaituwa a kan shi. In kuma ta zo da ila tana nufin nufi. Sannan istiwa'i ɗin nan da Allah ce sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi, wannan sifa ce ga Allah, wannan ɗai ce daga cikin sifofin Allah, cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, yana saman al'arshi, daidaituwa ta haƙiƙa, shi ɗin ne da kanshi ya daidaita akan al'arshi. Al'arshi kuma a larabce ko kuma al'arshi Abin da ake cewa al'arshi shine as-saqaful muhit bil makhluqat. As-saqaf al-muhit bil makhluqat, wannan shi ake kira al'arshi. Wani rufi ne ga duniya wanda ya rufe dukkanin halittu gaba ɗai. Ya fi sammai faɗi, ya fi ƙasai faɗi, ya fi dukkanin halittun Allah faɗi. To wannan rufi da ya rufe halittun Allah gaba ɗai shi ake ce ma al'arshi. Amma asalin kalmar a larabce tana nufin sarirul ladhi yahtassu bil malik, sarirul ladhi yahtassu bil malik. A asalin kalmar a larabce shi ake nufi gadon sarauta, gadon mulki, gadon sarki. Ka kosan da an ce gadon sarki, kai ba sai maka bayani ba, ka san wani abu ne mai girma, mai ban al'ajabi, mai daraja, mai kadari. To ballantana gadon ya zama na sarkin sarakuna ne, gadon na Allah ne. To wannan shi ake ce al'arshi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kanshi da daidaito a kanshi. Wajibi ne mai imani da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, kuma al'arshin nan wani rufi ne da yake saman sammai guda bakwai gaba ɗai. Allah kuma yana kan shi, ya daidaito a kan shi. Amma siffar daidaituwar da haƙiƙaninta da kaifiyarta ba wanda ya sani sai shi Allah. Ba wanda ya san yadda Allah ya daidaita akan al'arshi sai shi. Sannan mu sani duk yadda ƙwaƙwalwa za ta yi tunanin daidaituwar, to ba haka take ba. Da haka wajibi ne mu tsarkake Allah daga kama da halittu, kamar yadda bayanin wannan zai zo. Domin abin da ya batar da 'yan bidi'a ya hana su yadda da irin wannan sifa da sauran sifofi na Allah shine kamanta Allah da halittunsa. Duk lokacin da aka ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to shi dan bid'a farko abin zai zo a tunanin shi daidaituwa irin ta dan adam. Duk lokacin da aka siffanta Allah da wata sifa, dan adam ko dan bid'a shi tunaninsa siffar irin ta halittu ce. Ya kasa gane cewar Allah laisa kamithlihi shay, wanda wannan aya ka'ida ce babba Allah ya shata mana, ya gindaya mana, ya saman mana don mu iya fahimta sifofinsa. Da Allah ce laisa kamithlihi shay, sai ce wa huwa samiul basir. Kaga jumlar laisa kamithlihi shay jumla ce da ke tsalkake Allah daga kama da halittunsa. Daga duk lokacin da ka ji an ce Allah na da kaza, kada tunanin ka taɓa baka irin na halitta. Duk wata siffa ba irin ta halittun Allah ba ce. Wa huwa sami'ul basir. Kaga wannan tabbatarwa kuma ce, ya kore ma kansa kama da halittu, sannan kuma ya tabbatar ma kansa da siffofi. To wannan ka'ida tana aiki a cikin kowace siffa daga cikin siffofin Allah. Yanzu ɗauki misali wujudullahi, samuwar Allah, cewa akwai Allah. To yadda ka yadda da cewa akwai Allah ba daidai yake da akwai halittun shi ba, to haka kuma ya wajaba ka yadda da sifofin Allah ba irin sifofin halittunsa ba ne. Ta haka daidaituwarsa akan al'arshi ba irin daidaituwar halittunsa ba ne kan wasu abubuwa daban-daban. Yana da daidaituwa wata dace da shi, ta dace da girman shi, ta dace da kadarin shi, da kammalar shi, da cikarsa. Dan adam kuma yana da daidaituwa mai daidai da shi, kamar da bayanin wannan zai zo, mai daidai da halin shi, mai daidai da nakasar shi, mai daidai da rashin kammaluwar shi. Shi kuma Allah na da istiwa'i wanda ya daidai da kammaluwar shi, da girman shi, da cikar shi. Da haka dole ne mu jama wannan aya layi don mu fahimci sifofin Allah ta hanyar ta. Laisa ka mithlihi shay, ba wani abu tamkashi. Wa huwa sami'ul basir, shi kuma mai ji ne mai gani ne.
Kaga Allah ya kore ma kansa tamka cikin halittu. Don haka samuwarsa ba irin samuwar halittu ba ne, domin samuwar halittu tana da farko, samuwar Allah ba ta da farko. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Sai manzo Allah ce al-awwalu alladhi laysa qablahu shay. To haka Allah yake, ba kamar halittunsa yake ba, bai daidai da halittunsa. Yana da kuma sifofi waɗanda ba ko tabbatattu, waɗanda ba irin na halittu ba. Da koyaushe tunanin ka ya baka wannan ka'ida, laysa kamithlihi shay, sai ka yi imani da abin da Allah ya faɗa. Domin duk wanda zai yi magana kan Allah ya ce ga yadda Allah yake, babu kamar shi Allah, dan ba wanda ya san Allah kamar da Allah ya san kanshi. Allah ya ce laysa kamithlihi shay. Allah ya ce a antum a'lamu amillah. Haka kenan Allah ya fi kowa sanin kanshi. To shi ya ce yana da sifofi, cikin sifofin kuma ya ce yana da akwai istiwa'i, wanda tana cikin sifofin aiki. Dan akwai sifofin zati, akwai sifofin aiki, akwai sifofin da yake na Allah ne, sifa ce ta Allah, kamar ji da gani, kamar magana, kamar so da yadda da ƙi da sauran sifofi, kamar sifar hannu, ƙafa, ƙwabri da sauransu. To wannan sifofi ne na zati, sifofi ne na Allah. Sannan akwai sifofin shi na aikin shi. To wannan sifa da muke magana a kanta, sun mastawa alal arshi, sannan yadda ya kan al'arshi. To wannan sifa ce cikin sifofin aiki, Allah ya daidaito akan al'arshi. Sannan wannan shine abin da Allah ya sanar da mu. Wajibi ne mu yi imani, kada mu tsaya muna tambaya cewa a'a, to in kun ce ya daidaita kan al'arshi, to kafin al'arshin fa? Sai mu ce wannan Allah bai faɗi mana wani abu akan wannan ba, sai mu tsaya akan abin da Allah ya faɗa mana. Sannan tunaninka koyaushe ya kamata ka kau da shi daga tunanin ɗan adam, don abin da su suke tunane kamar wato Allah maɗaukin sarki bai yi kaza ba daga baya ya yi, ko suna tunanin yadda ɗan adam yake yi haka Allah ke yi. To wannan sai ya sa su kore ma Allah sifofinsa, domin wai guje ma kamanta shi da halittu. Sai wannan ya kai su ga fadawa a cikin ta'tili, ba ta siffar Allah subhanahu wataala. To wajibi ne mu tabbatar ma Allah da wannan sifa ta istiwa'i. Sannan wannan sifa da Allah ya faɗa ta istiwa'i a cikin wannan sura, ita ce sura ta farko cikin surori bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da irin wannan jumla, sun mastawa alal arshi. Kaga a nan cikin suratul Araf ga ayan nan mun karanta. In mun shiga cikin suratul Yunus za mu samu irin wannan aya, sun mastawa alal arshi. Haka a cikin suratul Ra'ad akwai sun mastawa alal arshi. Sannan a cikin Taha, Ar-Rahman alal arshi stawa. Haka a cikin Al-Furqan, a cikin As-Sajada, a cikin Al-Hadid. Wa'annan su ne surori guda bakwai da Allah ya faɗi cewa ya daidaita cikin akan al'arshi. Ko da ko sura ɗaya ce ya faɗi haka, ya zama wajibin mu aminta mu yadda, balle har ya maimaita wannan so bakwai a cikin wa'annan surori. Sannan wannan aya kamar yadda muka ji, ɗai ce daga cikin ayoyin da ke bayanin siffar Allah mai girma ɗaukaka, siffofin Allah mai girma ɗaukaka, wanda yake wajibi mu tabbatar ma Allah da wa'annan siffofin. Kuma wannan siffa ɗin ba a taɓa wata halitta daga cikin halittun Allah, musulminsu da kafiransu, da suka musunta wannan sifa ba. Duk halittun Allah kaf, mutane da aljannu, mala'iku, dabbobi, tsuntsaye, da duk halittun Allah da ka sani da waɗanda baka sani ba, suna tabbatar da cewa Allah yana sama. Ba mai musun cewa Allah yana sama. Shi yasa ka dubi Alkur'ani, ba inda za ka taɓa ganin wata aya inda wani kafiri cikin kafirai ya taɓa musunta cewa Allah na sama. Wallahi babu. Fir'auna ma da ya ce a gina mashi gini ya je ya.
Yaƙi Ubangijin Musa. Shi ma sai da ya ji Annabi Musa ya faɗa masa Allah na sama, sannan ya nufi ya je sama ya yaƙi Allah. Amma kaga Yahudawa, duk da kangarar Yahudawa da kafircinsu, ba su taɓa musanta Allah na sama ba. Kiristoci, duk da jahilcinsu da daƙiƙancinsu, ba su taɓa musun cewa Allah na sama ba. Haka ka dubi al'ummomi, tun daga al'ummar da Allah ya aiko Annabi Nuhu a cikinta, duk jayayyarsu da Annabi Nuhu shine ya za a mai da abin bauta guda, ya za a bar bautar Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara. Wannan yasa suka ce wala tadharunna alihatakum wala tadharunna Waddan wala Suwa'a wa Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Amma ba su taɓa musu cewa Allah na sama ba. Haka al'ummar Annabi Ibrahim, duk da bautarsu ga rana da wata da taurari, ba su musunta Allah na sama ba. Duk da bautarsu ga gumaka, ba su musunta Allah na sama ba. Shi yasa ka karanta dukkanin kissoshin annabawa da manzanni, duk jaye da suka yi da mutanensu abu ɗaya ne kawai: don me za a hana su bautar gumaka?
Mace ce ta gama al'ada, ta yi wanka, sai ta ɗauki azumi. To a cikin yinin kuma sai ga jinin ya dawo, sannan kuma kafin rana ta faɗi sai jinin ya ɗauke. Shine ta ce za ta iya sake yin wanka ta ci gaba da azuminta?
Kafin ba da ansar irin wannan tambaya, akwai buƙatuwar musan ko kina cikin matan da suke shan ƙwayoyi da yin alluran ƙayyade iyali, domin irin waɗannan ƙwayoyi suke rikita jinin al'ada har ya dinga wasa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya wuce kwanakin kuma da ya saba. Idan kina amfani da waɗannan ƙwayoyi ko kin yi waɗannan allurai ko kina yi, ki ji tsoron Allah ki daina. Baya halatta ƙayyade iyali. Addinin Musulunci ya zo da kwaɗaitar da yawaita iyali, kuma yawan haihuwa ga mace yana kawo ƙoshin lafiya, yana girmama kadarinta, yana kuma samun mata da lada, yana kuma zama dalilin biyayyarta ga manzan Allah na son al'umma ta yawaita don ya fi sauran al'ummomi, ya fi sauran annaba yawan al'ummomi. Sannan ga cutarwar da wa'annan ƙwayoyi na ƙayyade iyali da allurai suke yi ga lafiyar ki da lafiyar abin da zaki haifa. Tamam, in baki amfani da wa'annan ƙwayoyi, jinin al'ada ya saba yi haka,